To jama'a, in dai mutum ba dan neman followers ba, bai kamata a ce ya ringa irin wannan maganganun ba. Ke kin zo kina ta magana, wancan ya zo yana ta magana, an ba da lokaci, an ba kai ne da lokacin, Allah ne da lokaci. Adamu, ka ƙara haƙuri, mun san kana da haƙuri, sannan ka ƙyale duk wanda zai kare ka kawai, tunda ka yi aure da zuciya ɗaya, Allah ka sa gaba, to kuma shi zai taimake ka. Don haka Adamu, ina baka shawara. Adamu, ka ji baka gaji ba. Sannan shawara ta biyu, Adamu, duk abokinka da wanda za ta zo ta ce maka "Daddy", na san 'yar masana'antar mu, "Daddy", kar ka yarda, Adamu, ka shiga da ta yarinya cikin gidanka, ta ce cikin gidanka saboda ko ta gaisa da matarka, hayya hayya ku gaisa a gefe, kayi aure, na yi aure, na yi aure. Irin wa'annan matanmu na mutanen mu su ne suke kashe mana aure. Yawanci irin matan haka na location su ne suke kashe mana aure. Me yasa zan ce muku su ne suke kashe mana aure? Akwai dalili guda ɗaya. Dalili na guda ɗaya, ka je da mata, ka je da yarinya, ko ka ga gidan, to da ta ringa labarin location, me aka faru a location ɗin can, mun yi kaza, mun yi kaza, mun ji daɗi, mun yi kaza, mun yi kaza. Wannan abun, mace da kake ganin ta aiki a tana killace, tana buƙatar yawo, tana buƙatar yawo. To haka ma bai yi nisa ba, ba a je daga haka ba ma, zaka ji in da ta je anguwa, ka ce jiya ta fita, yau ta fita, bai kamata ba, tana ɓacin rai. Barantana kuma kai kana fita, kana fita da wasu da ya ba za ta ji aranta, da ya ta ji aranta, ita ma ba za ta fita ba. To wannan abin da ya ja ra'ayinta, wata dama ta gama samun connection kafin nan kuma ta balle. Don haka shawarar da nake baka, Adamu Zango, ka yi haƙuri da zuwa duk wanda ka yadda an yarda kana da alaƙa, wanda zaka taimaka, ba ya zo gidanka ba, ku haɗa a wani gun, ko zaka taimake ta ko zaka taimake shi. Kar ka kai mutum gidanka, saboda zuwa gidanka shine zai sa mutum ya san sirrin gidanka ko kuma ya wargaza maka. Mutum ne zaka gane masoyinka, zaka gane masoyinka ne a tunaninka kana tare da shi, amma nan kuma shine yake wargaza maka tafiya. Dama mai ɗaukaka haka yake.